Farko muna yi wa malam
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
In Allah ya so a cikin wannan shiri malam zai mana darasi ne kan illoli da rashin bincike da haifar wato yake haifarwa a wurin neman aure. In Allah ya yarda shi ne darasin da malam zai yi mana darasi a wannan rana. Sunana Nura Musa zan kasance duka madadin hukumar sauraro rediyon Hassan da ta saba kawo mai sauraro wannan shiri a kowane Malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa wannan shiri na Mimbarin Mata zai tattauna ne akan illoli na rashin bincike wato a lokacin neman aure. Babu shakka ana samun kurakurai waɗanda kuma a mafi rinjayen lokaci kurakuran ba su gyaruwa. Amma ba su gyaruwa saboda an riga an shiga. Wannan yakan haifar da matsala. Wasu mutane za su ga ba sa son a yi bincike saboda bincike ya karkasu gida-gida ne. Idan za ki aure ko idan za ki aura, binciken yakan kasu gida-gida daban-daban. Akwai yadda ake bincika addini da tarbiyya da halayya. Akwai bincike yadda idan bazawara ce za a yi a matsayin ta gama idda. Akwai bincike na wannan gidan da wannan mijin yake. Akwai bincike kuma na ita kanta gidan da ta fito. Akwai bincike da ake na gwaje-gwajen mutum. Wala Allah wani in ya ji ana ta waɗannan maganganu zai ce ka ji auren ma yanzu sai an zo, don shi yana cewa auren ma yana ƙasƙantar da aure. Aure sunnar Annabi ne, ba abin da za a ƙasƙantar da shi ba ne. Kuma aure ya haife ka ko ka raina shi, shi ne ya haife ka. Kuma ta hanyar sa kake son ka kasance a wannan rayuwa. Sannan da miji da mata dukkansu kowanne ya auro ɗan uwansa ne saboda ya zauna zamantakewa da wannan ɗan uwan. A cikin zamantakewa kana da sirri wanda ya kamata a riƙa maka, kana da sirri wanda ya kamata a tsare maka, kana da mutunci wanda ya kamata a tsare maka shi, kana da addini wanda ya kamata a tsare ma shi, kana da kasuwanci ko sana'a wanda ya kamata a ce an tsare maka shi, kuma kana da zuriya ko dangi wadda ba ka son ka ci musu mutunci. Amma duk da haka wasu mutane suna kallon aure kamar ba wani abu ne wanda ya kamata a yi shi bincike ba. Aure ko shi ne abin da ya fi cancantar a yi masa bincike. A kai karan kanka da za ka so ka haihu, da wace kalar mata kake son ka haɗa zuriya? Da wane dangi kuma kake son ka haɗa zuriya? Wane irin family kake son ka gina? Ita kanta da take son ta yi aure, da wa ya kamata ta haɗa zuriya? Da wanda zai rufa mata asiri ko wanda zai ci mata mutunci? Da wanda zai mutunta ta ya mutunta iyayenta ko wanda zai wulaƙanta ta ya wulaƙanta iyayenta? Don duk ana samu, amma kowanne abin da ya haifar da shi shi ne rashin bincike. Saboda ma'aurata ba sa bincike. Ka san a inda aka gina aure a yanzu, shi namiji a inda ya gina aure bodin mace kawai shape nata. Don haka wani ma za ka ji yana cewa wannan motar, wannan matar ta shiga mota. Irin wai kowa zai kalle ta daga nan ma ka san shashasha ne wannan. A ai daga nan ma ka san sakarai ne. Matar ka ce za ka rinƙa cewa matar shi kowa ya kalle ta ya sha'awa? Ai daga nan sakarci ya bayyana. Kuma daga nan ma bai kamata matar ta auri irin wannan mutumin ba.
Saboda kenan kyau yake bi ba kan addini ba, ba kan tarbiyya ba, ba kan mutuntaka ba, ba kan ɗabi'u ba. Ita kuma abin da take dubawa shi ne kuɗinsa ko matsayinsa ko muƙamin. Duka ba ta nuna tausayinsa, ba ta binciki tausayinsa ba, ba ta binciki addininsa ba, ba ta binciki ainihin gidan da ya fito na mutuntaka ne ko ba na mutunci ba. Ba ta binciki kuma wannan mutumin maras kunya ne zai iya ciwa ubansa ma mutunci, don ana samu waɗanda suke cima iyayen matansu mutunci. Ai daga nan ya tabbata wajibi ne namiji ya yi bincike inda zai aure, mata ta yi bincike inda za ta aure. Za mu fara da manya. Abin da annabi ya faɗa kan sha'anin aure, cewa ya yi idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Annabi ya ce duk wanda ya zo yana son ƴarku da sunan aure, to kuma kuka yarda da addinin, kaga yayi zaɓi kenan. Ya dole a nan annabi ya sa sai an yi bincike. Ya sa sai an yi bincike akan me? Addini. Wa khuluquhu, kuma kun yarda da ɗabi'arsa. Ya sa kenan sai an yi bincike an gane ɗabi'ar mutum. Annabi ya ce in kun samu addininsa lafiyayye, yana tamassuki da addini, ya yi riƙo da addini, kuka samu ɗabi'unsa mai kyau, annabi ya share kuɗi, ya share muƙamin siyasa, ya share muƙamin sarauta, ya share wani ado da wani burgewa da wani make-up, duk annabi ya share su. Abinda kawai yake kai bincike in za ka aurar da ƴarka ga wani, addini, ɗabi'a. Me yasa annabi ya zaɓi waɗannan abubuwa guda biyu kuma yake a bincike a kai? Sanin ka ne, sani na ne, sanin mai saurare ne, sanin wacce take jin mu ne. Addini shi ya zo da mutunci, ko ba shi ba ne? Addini shi ya zo da kunya, addini shi ya zo da ɗabi'ar kyauta, addini shi ya zo da kyautatawa mutane, addini shi ya zo da girmama kowa, addini shi ne ya zo da tsare haƙƙin kowa ya hana cuta, addini shi ne yake kada a cuci kowa, kada a zalunci kowa. To in ka samu mai shi wanda ya riƙo da shi, to ka samu wanda zai mutunta aiki. Addini shi ne ya san darajar ciyarwa, in ka ciyar za a baka daraja. Addini shi ne ya san mutuncin wanda ya suturta, wanda duk ya ba da ya suturta wani Allah zai suturta masa. Addini ne ya zo da wannan. Addini ne ya zo da batun ka ba wa marashi masauki, ka girmama shi. Shi yasa annabi yake ya zaɓa ka binciki mai addini. Za ka iya samun mai kuɗi bai san wannan mutuncin ba. Za ka iya samun mai kuɗi shi wulaƙanci ya iya, saboda bai da addini. To an zaɓi kuɗi, kaga an yi kuskure. Don haka ake son duk wanda ya zo neman ƴarka binciki addininsa. Idan yana da addini, to duk waɗancan abubuwan da na gaya maka suna tattare da shi, kuma zai yi su, kuma za ka samu mutunci. Ba a iya gane wannan sai bincike. Ba a kafa mimbarin tafsiri ne ake gane mai addini, ba a nan ake gane. Mutane suna da wannan kwarakwaran. Wata ma kawai in ta je ya iya rera Qur'ani shi kenan ta ɗauka yanda shi za ta aure. Duk wannan ba a nan yake ba. Zai iya yiwuwa ka tara karatu ma ba kama da ɗabi'u. Zai iya yiwuwa. Addini wanda ya siffantu da shi shi ne wanda ya takallaka da dini, wato ya ɗabi'antu da ɗabi'ar addini. Za ka samu ɗan boko, tataccen ɗan boko ya ɗabi'antu da addini saboda an gaya masa ya yarda. Za ka iya samun ƙanƙararren wani mai kuɗi ya ɗabi'antu da waɗannan, amma za ka iya samun wani malami ko bai ɗabi'antu da wannan, zai iya marin matarsa, zai ci mutuncin matarsa, mai batsa ne, mai abubuwa ne da ba su dace ba, duk za a iya samu. Don haka sai sa annabi yake bai ce ka nemi idza atakum man tardawna ilmahu. Annabi bai faɗi wannan ba, wanda ya zo muku kun yarda da ilimin sa, a bai faɗi wannan ba. Idza atakum man tardawna malahu, annabi bai ce wanda ya zo muku kun yarda da kuɗin sa ba. Idza atakum man tardawna dinahu, addinin sa ake saboda waɗancan abubuwan da suna tare da. Sannan wa khuluquhu, me yasa annabi ya zaɓi khuluq, ɗabi'a? Ɗabi'a wata aba ce a jikin rai. Za ka samu wani yana da ɗabi'ar fushi, to wannan ba a son ta.
Za ka samu ɗabi'ar wani yana da saurin zagi, ba a son ta. Za ka samu ɗabi'ar wani fushi yake da ita, ba a son ta. Za ka samu ɗabi'ar wani duka yake, ba a son ta. Duk wannan ɗabi'un ba su ake so ba. In an ce maka wato khuluq, khuluq shine kyawawan halayya. Ba kowace ɗabi'a ake ɗauko a kawo nan ba. Ya iya haƙuri in an masa laifi, ya iya yafiya in an masa laifi, ya iya sakantawa wanda ya masa mummuna da kyakkyawa, ya iya juriya wajen tafiya da matar, ka gane, yana da haƙuri wajen cece kucen mace, yana da juriya bai da saurin kai, yana da yafiya da afuwa, yana da kawar da kai, ya san mutuncin mata, ya san mutuncin iyayen da suka haife ta, ya san girman su, ya san komai. To wannan shine khuluq, ɗabi'u masu kyau. Nabi ce idan wanda ya zo neman auren ƴar to ku bincika addini, ku bincika komai. Kaga nan annabi ya ba da direct bincike. To wannan a wannan babin ya isa. To akwai bincike kuma na daga wani family yake. Za ka iya samun mutum shi kyakkyawa ne da ɗabi'u, amma da danginsa da kila da uwarsa da sauran duk wasu abubuwa, wani irin family ne watsatse, amma shi mai kyau ne. To har nan ma ana son ka bincike, saboda akwai buƙatar idan za ka haɗa, kada ka haɗa zuriya da waɗanda suke ɓarayi ne, sun samu kama a gagin mutane a unguwa. Shikenan sai ka yanzu bayan kayi aure a ce ai dama ga inda ya je ɗauko, wataƙila ɗanka an samu kuskure an samu kayan wani a gado ne, ya gada ne domin kakanninsa ɓarayi ne, kakanninsa ɗan caca ne, kakanninsa suna shaye-shaye, kakanninsa a unguwar nan sun gallabi kowa. To wannan dangin bai kamata ka je ka haɗa zuriya da wannan. Shi ma wannan ya kamata ka bincika, domin wasu sai sun yi auren sai su fahimta sun zauna da matan sun haihu ɗaya, sai su gane inda suka yi auren na akwai kuskure saboda rashin bincike. Kamar yadda na gaya maka, body yake burge ita kuma mace abin da yake burge ta mota da jamfa, ya iya karya hula, ya iya jamfa, shi ke nan yana da wani ƙaton shago ko kuma yana da wani mukami na zalunci ko wani abu kama da haka. Ita dai ta ci, ba ta sani ba akwai waɗanda ma suna da kuɗin ba a iya cin su, da kuɗin ba sa iya ci, sai dai ya baki kanta kafura kuma ya tafi hotel. In ka gan shi malmal jikinsa da motarsa a wanke kyalkyal, wataƙila har da tinta ba a ma iya ganin sa, amma matarsa kanta kafura take ci, saboda bai da kulub na ciyar da mutane, bai da ɗabi'ar da muka ambata. So dole mai aure sai ya yi bincike. Babu abin da na yarda a yi masa bincike iyaka ni a duniya kamar aure. Na yarda da cewa in za ka yi aure yi bincike iyaka, duk inda ya kamata ka bincika ka bincika. To wannan kenan. Sannan ana bincika tarihin wadda za ki aura. Uwarsa misali ta zauna da babansa, aurenta nawa, ko ma kun gaji kashe aure ne, wanda za ka samu wata mata ta yi aure shida. Har to wata irin mata aure shida, ba ki da hankali ne a ce duk mazaje shida ba su taɓa samun wanda aka daidaita da shi ba, ai ba ki da ɗabi'a. To irin ƴar wannan ya za a yi idan ka aure ta, ya za a yi ka bar ƴarka ta raba ta ta zauna? Irin su ne za a ce idan kaka roron wake ta zo a ce ma to kashe auren za mu tafi roron wake. Nawa ake samu a roron wake? Ina jin kuna yin labarbaru irin waɗannan. Ana kashewa saboda roron wake a kashe sunnar annabi, saboda roron wake a kashe abin da Allah ya haɗa, aka biya sadaki, aka yi komai, aka taru da limamai, aka yi shaida, aka yi fata. Ai ka san gidan da ka shiga bai kamata ka shiga ba tun farko, da rashin bincike ne kai ka wannan gurin. Saboda haka aure dole sai an masa bincike. Haka ita kanta matar, manzon Allah ya gaya mata ki wanda ya zo neman ki, ki binciki ɗabi'arsa da addinin. Dukkan mutane, ba namiji kaɗai aka ɗora masa wannan. Saboda haka waɗannan ɓangarorin ana da buƙatar lalle lalle a yi bincike a kan su. Wannan kenan. To akwai bincike kuma akan ɓangaren cututtuka. Mu a musulunci mun sani cewa akwai cuta da Duk da dai abin nan communicable abin nan disease ake kira ko wannan turanci da, amma mun sani akwai cuta wadda take tashi daga wani zuwa wani. Har ma akwai cututtukan da manzon Allah ya ce in ka bincika ba a gaya maka ba sai da kai aure, sai kawai aka samu kuma akwai wannan cutar, ko tana da jinni, ko tana da iskokai, ko tana da wani cuta wadda ake in an sadu da ita za a iya ɗauka. Duka sai aka ƙi aka gaya maka, kuma ka tambaya ka bincika an ce lafiyar ta kalau. Idan ka je ka samu da wannan rashin lafiyar, ko ka haƙu sun ce ka dawo musu da ƴar su biya ka kuɗin, su biya ka kuɗin da ha'inci ya shiga, saboda shi aure da kasance ciniki haka yake. Idan wannan wayar ba ta yi, wanda ya sayar da ita ya sani, da muka zo ba mu gane illar ba, sai da muka je muka kunna muka gane illar, to ya yi gishi. A ka'idar musulunci za a ware wannan ciniki, saboda yanzu an samu aibi, don an tambaye shi ya ce lafiyar ta kalau. Shi yasa za ka ji in an zo ɗaurin aure, mu da a wajen mu muka tambaya lafiyar ta kalau, lafiyarsa kalau, wakili za mu tambaya da wali. Suka ce lafiyar kalau, akan haka akwai gwaji? Eh akwai. To shi kenan sai a yi, saboda akan wannan za ka samu mai shaida. In an je an samu saɓanin abin da ka faɗa, mijinta yana iya dawo maka da ƴarka kuma ya ce a biya shi kuɗinsa, saboda an bincike ka baka faɗi gaskiya ba. Domin kamar kaya ne ka sayar, tsohuwar mota ce ta sa aka yi mata fenti, ka gane, injin ya mutu, da aka je aka buɗe sai aka samu injin ya mutu. Kazan dole za a dawo da ita kuma dole za a biya. To a wannan gurub ma akwai Usaimin ya kawo cikin Tambihu Afham cewa hatta ita kanta matar in za a haɗu a zance ta fito akan kalar ce yadda take. In kai ma yadda kake ne ka fito akan yadda kalar ka take. Yanzu ai ka ga sajena da kurkura, to bai kamata dan zan yi in yaudari wata yarinya in aske kurkuran nan in shafa mai mai walwal mai fenti in zama kamar yaro, sai ta zo gidana kawai sati ɗaya sai ta ga kurkura bai bai haka, za ta kai ni ƙara kuma dole in biya saboda na yi gishi. Haka ita ma bai kamata ta je ta sa tsummo kara a bireziya ta cika kirjinta cikin ciki, ta saka tsummo kara a bayanta a ganta cikakkiya kuma ƴar motsararriya ce. Wannan haɗinci ne. Idan ta zo ta cire tsummo karan ta ga wasu abubuwa kawai ke tafi mu je wajen babanki a dawo min da kuɗi, saboda gishi ya shiga ciki. Tsohuwar mota ce a jiki. Ka dai gane magana. Wannan ɓangare ne. Aure yana buƙatar tantancewa fiye da yadda mutane suke tsammani, saboda shi Allah ya gina aure akan rayuwa ce ta duniya zuwa lahira. Wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Mun riƙe alƙawari akan ku, alƙawari mai kaurin gaske, ba abun wasa ba ne. Don haka babu wani dodorido da wata za ta je ta yi wa make up. A'a, wanke duk wani fankeke da ka sani, a fito da fuskar yadda take asali kafin a mata kwalliya. Mutum ya gani fuskar ta masa alabakin an aure a mata kwalliya a mata kwalliya. Wannan haƙƙi ne na haƙiƙa, bincike addini ya yarda, ba wai a'a kulle da nake magana a kansa ba. Amma kawai mace za ta zo ta zo, ai shi yasa Bahaushe yake cewa ba a zaɓar mata ranar sallah, saboda ranar sallah kowace kwalliya take. In ka zaɓa ka zaɓi jabu. Ita ma kuma in ta a wani ranar sallah za ta zaɓi saurayi, to za ta zaɓi shirme. Kowanne ita an yarda ce wannan binciken, shi ma an yarda wannan binciken. Wannan kenan, shi ma ɓangare ne na bincike. To akwai bincike na lafiya. Tana da lafiya? Yanzu ana gwaje-gwajen su wane ne Johnny, wane ne Johnny type da wane, duk a addini ya halatta a yi. Ba wanda yake da halatta ya halatta a yi addini, a yi bincike a kan irin waɗannan saboda samun halayya. Ka gane? A nan za a iya bincikar wata ta yi gadon hauka ko shi ya yi gadon hauka a zuriya. Duka akwai waɗannan. Ire-iren waɗannan al'amura duk saboda aure kaya ne na keke da keke, ba kamar yadda muka ɗauke shi yanzu akan turmin atamfa ba. Yanzu kawai aure akan turamen atamfa ne. Akwati nawa aka yi mata? A an yi guda 5, shi kenan. Ko da zai doke ta, ko da kuwa ita za ta zo. Kaga ai akwai masu warin ƙashi. Akwai mijin da yake damun matarsa warin ƙashi ne, shi daga ta zo kusa da shi wari yake. Akwai matar da take da wannan. Akwai masu cutar warin baki. Akwai waɗanda in suna jima'i bayan gida suke. Duk akwai waɗannan ɗabi'u. Duk waɗannan Halayya ce waɗanda ake da buƙatar cewa a yi su, in ba za su iya bincikuwa ba a yi yarjejeniya in an same su da abin da zai biyo baya. So shikenan za ka ga wasu kuma su ɗabi'arsu saboda suna da kuɗi da matsayi a gwamnati, to su in ka auri ƴarsu ka auri ganga. A gane irin su ne za ka ga kawai kana zaune sai a ce an biya matarka umra, ba yadda ka iya, kuma dole ta tafi.
Ya yi shawara
Eh, irin su ne zaka ji kawai an ce wancan ki zo gobe za mu tafi Kaduna. Kai ka kai kanka gidan saboda baka san halin su ba. A ai ba a ma neman ra'ayin ka. Ki zo za mu tafi Kaduna ko za mu je Kano aure, akwai wace ce wace ce ce. Matar ka ce amma kai baka da control. Eh, saboda baka binciki familin yadda yake ba, shi uban gidan sakare ne. Abinda matar gidan ta ga dama take. Kawai za ta iya taro ƴaƴan matan ta kawai ƴaƴanta mata. Shikenan a shiga mota za mu tafi. Ba wai shawarar mijin ta, ba wai shawarar ka kai mijin ƴarka kake nema ba, a'a sun wadatu. Ka gane? Yawa dama a auren ma kai ma son banza ne kai ka. Yawa an yi maka sutura, an yi maka wane ne, wata kila sun maka kyautar mota, kai kana kallon kamar wani a baya za ka dawo. Baya za ka dawo. Irin waɗannan su ma sai ka yi bincike, za ka samu ɗan talaka ɗan uwarka. Shi yasa Imamu Shafi'i ya dage akan akwai mukafa'a a aure. Nemi ƴar ajinka, ka daina neman wacce ba haka ba. Yawa, ni yanzu da nake maka magana, ƴar babban mutum ne, babban mutum ne, ta tsaya sai na wani ga ina, wallahi ba zai yi ba, ki kama gaban ki. Wallahi ki kama gaban ki. Kowa ya gaban. Saboda haka ɗan talaka ba wanda ma yanzu ya san iyayen ballantana kamar wani abu. Yawa, da girmar da ita mata duk abin da zan yi nawa ne. Amma ɗar wani mutum mai kuɗi, mai sarauta, mai matsayi, ko za ka kai kanka gidan, ƙarya kake wahala za ka. Saboda haka ko shawarar ka ba za ba irin waɗannan su ma sai an yi bincike, sai ka yi bincike. Akwai talakan tsantsa wanda ba shi da ko sisi, ba kai bincike ba, shi kuma kwaɗayin sa ya yawa. Idan ka auri ƴarsa ya dinga maka aika kenan, ka ba shi kuɗi. Ya matar ta zama kamar kayan sayarwa. Duk rashin bincike ne irin wannan. Sai ya ga cewa to uwar ce yanzu tana da to mijin yake ba abin da yake mana. Muka ki kashe wannan auren ma ya fi mana kaza da kaza. Saboda yanzu auren ma sayarwa ake. Mun taɓa samun matsala irin wacce aka samu wannan wato wani in zai sadu da matar sai take ya ba ta kuɗi. Saboda uwarta tana jiran a kai mata kuɗi. Kuma yar matsiyata ne can ta gayya ta malam wane ne Ibrahim Waziri da ake cewa yake matsiyata, ma'ana talaka. To saboda haka dai duk irin waɗannan illolin abin da zai fitar da kai abu biyu ne. Abu na farko addu'a, ka roƙi Allah ya kai ku gidan kirki. Na biyu kai bincike. Ita ma matar wannan kuma satar amsa ne nake ba da, domin da yawa ɗan mata ba sa istikara da namiji ya zo duniya. Saboda haka dole ki sallah raka'a guda biyu ki gaya ma Allah wannan mutumin hanya akwai alheri, in ba alheri Allah ya raba. Kai ma namijin da yawa waɗanda kawai in kun ga body, to bodin kawai kuke bi, ba maganar ku gaya ma Allah, musamman ma irin waɗanda kuke cikin jami'a din kawai shi kenan. A wannan ai gurin hutawa ne, gurin azaba ne, kai baka ma sani ba. Sai ka yi nafila ka gaya ma Allah ya maka zaɓi. Wannan shine abin da zai fitar. Na farko ka yi bincike da kanka, na biyu ka yi addu'a. Idan ba wannan ba, babu abin da zai fitar da kai. Yanzu haka wannan maganar da nake ina gaya maka, akwai ma'aurata da suke saurare na suna nadama sun shiga wannan hali. Tabbas ina gaya maka akwai, saboda rashin bincike wani yana jin cewa da ma bai shiga wannan familin ba saboda rashin bincike. Wannan babbar matsala ce. Saboda haka yin aure kafin bincike akwai matsala, don haka a bincika. Wani kuma shi daga ya zo ya ganta, yanzu ya za ina ganin juma'a mai zuwa ya kamata a ɗaura aure, yana gaggawa. A annabi ya ce ko kaɗan ko kaɗan kar ka gaggawa, la ta ta'ajjal, ka daina gaggawa akan al'amarin aure, akan al'amarin shiga lahira kai gaggawa. Yanzu nan in kana tunanin zaka ba mu wancan mutumin sadaka, biyu biyu kira wasu ya karɓa, don in an jima shaiɗan zai hana ka. Amma lamarin duniya da za ka zama a tsantsan aiki da addu'o'i da ba mu Allah zaɓi da bincike a kai kafin ka.
Mutane nawa ko a harkar kasuwa sun haɗa kasuwanci da wasu sun shiga wahala saboda rashin bincike. Kuɗin ka ya maƙale saboda rashin bincike. Shi yasa shi wannan al'amari bincike ake da buƙatar a yi shi, domin al'amarin ba a goshi yake a rubuce ba, ba a kyan fata yake ba, ba a harshe yake ba, ba a kuma ilimi yake ba, yana nan ne akan halayya da Allah ya mutane. Za ka bincika hali na gari, yi addu'a ya baka ɗabi'a wacce take mai ɗabi'a mai kyau, yi addu'a Allah ya baki ɗabi'a mai kyau, ki bincika tarihinka da al'ummarsa da inda ya fito, duk wannan an baki dama, kai ma an baka dama. In baka ba za ka yi nadama ko kuma za ki nadama. Wannan shi ne.
To masu sauraro, shirin nan da mata suke sauraro daga nan gidan rediyon tarayya a kan mita 305, wanda Sheikh Adamu Muhammad Gombe ke gabatarwa. Inda a wannan rana darasin namu yake yin wato illar da rashin bincike ke haifarwa kafin a wato a lokaci. Lokaci ya yi da ya kamata mu buɗe layukan wayar da mai sauraro zai shigo alabashi da mai masu tambaya ko neman ƙarin bayani musamman dangane da darasin da malam ya gudanar mana a wannan rana. Akwai layuka guda biyu da muka saba ambatawa da mai sauraro zai shigo domin ba da gudunmawa. Layin mata 08135054225. Akwai buƙatar matan su shigo da dama, musamman wannan shi ne ɗan yaro shi ne domin wato domin 070, wato 08135054225. Layin maza 09030050608. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amin alaikum salam, da muke magana? Na'am, muna godiya, da muke tare? To malam, ga mu tare da malam, sai tambaya ko ƙarin haske.
Ina godiya.
Mm,
Na farko, mace ne aka sake ta, kuma da aka sake ta da wuce ta biyu ba sai miji yake ya mai da matarsa.
mm,
To da yake ya mai da matarsa ba ta koma ba, ana dubawa har abin ya zama to ta kusa wata 3 sauran kwana ɗaya.
mm,
To da muka je maganar biko sai aka ce wai lallai yanzu sai an ba da sadaki. Shi ne muke neman shawara a kan wannan harka. Malam ana ƙarin bayani a kai. Lallai hakan ya halatta ne dole sai ka an ba da sadaki ko kuma dai a'a daga ran da yake ya mai da suna faɗo matar har zuwa rana ne yau. Allah ya mana ƙarin bayani. Allah ya saka da alheri.
To kafin mu amsa tambayar, ina so in ɗan ƙara bayani akan binciken abin, saboda fuskoki da ake neman aure galibi ba da su ake nema. Shi yasa kuma bincike ne ke haifar da yanzu ko wannan maganar da wannan yake yana ɗaya daga cikin illolin abin da muke magana. A wajen amsa zai iya gane abin da muke magana a kansa. Yawanci idan za ka je neman mata ado kake, kuma a wani lokaci ma za ka ga toshin da ake wa mace sabon kuɗi ake zuwa. To me kenan? Haka kuma ita lokacin da za ta fito a yi zance da ita kwalliya take yi. Kaga ba ka iya gane ƙazantar, kai ma ko ba za ka gane ƙazantar ba. Sannan kalmomin da kuke amfani da su dukkan su kamar kalmomi ne mai yawa, saboda kai ba ka iya yin kalmomin da za su ɓata maka rai. Yanzu haka halin ka yake har abada. Kuma ita ma kalmomin da take ba ta iya yin kalmomin da za su ɓata maka rai. Haka halin ta yake har abada. Yadda take lallaɓa ka, take rarrasa ka, take abin nan ɗinka, lallaɓa ka a haka. Haka in ka aure ta ma haka za a yi. Duk bincike ne yake fitar da wani. So bincike yana da amfani ƙwarai da gaske. Mu dawo kan amsar da yake magana a kai. Allah ya sa amsar da za mu bayar ba za ta tada rigima ko fitina. Bisa abin da ya faɗa babu maganar sadaki. Babu bisa abin da ya faɗa. Idan ka saki mace saki ɗaya ne ko saki biyu, bayan sati 2 ai ba ta komai ba a cikin idda. Ko da da idda da jini take, ba a yin idda, ba a yin jini uku a cikin sati.
A cikin sati 2, bai yiwa, sai dai a jini ɗaya a wata guda. So kaga kenan alal aƙal tana da buƙatar wata 3 ko da ba ta jini, inda wanda aka ce ba ta jini iddar ta wata 3. To a cikin sati 2 da bayan sake ta sai ka zo kake ka mayar da ita. Nassin Qur'ani yake wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islah. Suratul Baqara. Allah ya ce mazajen su da da suka sake su, su suka fi cancantar bi raddihinna su dawo da su in aradu islaha, in dai ana nufin gyara. Ka ji abin da Allah ya faɗa. To yanzu uwar ko uban ba sa nufin gyara ne suka ce ba za ta koma ba? Shi mijin da sauran abokansa duk aradu islaha suna son gyara, sai sa suka ce a dawo da ita. Kuma mijin ya furta yake ya dawo da ita. To ko ubanta bai isa ne ya bai isa ya warware wannan auren ba, inda mijin ya mayar da ita. Wannan ayar ma ta sauka ne akan irin wannan matsalar da wannan mutumin ya tambaya. Wani ne ya sake mace zamanin manzo Allah, ya sake ta, ya zo yana son ta dawo, sai ubanta ya ce ba za ta dawo. Sai Qur'ani ya sauko ya ce manzo Allah ka gaya wa babanta wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna, mijin da ya sake ta nan shi ne fi cancantar ya mai da ita. Raddi ne daga wajen Ubangiji. Ya wani yanzu zai zo ce sati 2 an sake ta, mijin ya dawo ya ce ya yi nadama, ya ce ya dawo da ita, ta ce sai an ba shi sadaki. Idan kana son kuɗi ka roƙe shi kyauta, amma banda ka laɓe da sadaki, ba gaskiya ba ne. Kar ka laɓe da sadaki, ba ka da haƙƙin tambayar sadaki. Inda ake neman sadaki shi ne ta gama idda, bai ce ya mayar da ita ba, yanzu tana da zaɓi. Idan tana son tsohon mijinta ya kawo sadaki, saboda ta riga ta zama ƴantacciya. Amma a yanzu haka a sati 2, in dai saki ɗaya ne ko saki 2 ne bai kai uku ba, mijin ya mutu misali, wannan matar za ta zo ta ci gado, saboda akwai alaƙar auratayya. Idan ku har Allah zai halatta mata ta ci gadonsa saboda bata gama idda ba, to dan me za a haramta masa komawa? Wannan jahilci ne da son zuciya irin na wasu iyaye, kuma yana daga cikin abin da na gaya maka, in za ka aure ka binciki su wani iyayen ma tukunna, da waɗanne mutane kake son ka haɗa zuriya. Saboda yanzu dai kaga Allah ya ce a mayar, manzon Allah ya ce a mayar, mijin ya karɓi umarnin Allah, ya karɓi umarnin manzon Allah, ya ce ya mayar, uban ya ce bai yi ba, sai an ba shi sadaki akan me? Son zuciya. Saboda haka bisa abin da ya tambaya, in dai yadda ya gaya mana haka matsalar take, in dai yadda ya gaya mana haka matsalar take, to babu maganar sadaki. Kuma ba a buƙatar sa da sai ya sake lafazin ya mayar, ya riga da ya mayar, don haka matarsa ce a yanzu. In suka kuskura suka mata aure akan wannan, sun aurar da ita akan auren wani. Wannan ita ce gaskiyar magana. Irin waɗannan iyayen muna son a gamu da su gaba da gaba. Mu so muke a kawo su mu ji dalilan su na addini in suna da shi. Amma ba za su hana Allah da manzon Allah abin da yake a yi kuma su su hana ba, kuma su zauna a yi mafi sai a ƙyale su. Kuma ma irin wannan matsala sai ka samu matar tana son koma, mijin yana son, duk sauran ƴan uwa, shi uban ne da yake ɗan mayin kuɗi ne, yana son sai an bashi kuɗi, to ba za a bayar ba. Ana da gaskiyar magana, babu dalili. Amma idan saki uku ne, in saki uku ne, to nan ko ba cewa za a yi sai an kawo sadaki ba, sai ta auri wani ne. Inda ya sake ta sau uku misali, to sai ta auri wani ne, ba maganar sadaki ake ba ne, babu wani. Kawai ta auri wani shine zai sa nan ma ba wata yarjejeniya, aure ne na tsakani da Allah ake ake.
To muna fatan mai wannan tambaya ya fahimci abin da malam ya ba mu, sannan kuma muna fatan dai Allah ya sa yanda ya faɗa abin haka yake.
Eh shi ne, wannan ya rage nasa aiki.
Amin alaikum salam, da muke magana.
Dukkan dangane za ku dawo cikin shirin.
To,
Fatan malam Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah kuma ya ƙara buɗe ilimi a farma annabi tsira
amin ya Allah. Amin.
Amin.
sallallahu alaihi wa sallam.
Amin sallallahu alaihi wasallam.
Wato kamar yadda na yi bayani, maganar nan haka take, sai dai amma akwai wani abu guda wanda ba laifi ba a ne.
Na'am.
Iyaye mata ne suka so su yi ƙarfin uban ma ya zo biya. Ni da nake maka magana da ni kawu ne a wurin ta. Kuma na yi tsohuwar daka tsohuwa iya tsohuwa na akan maganar auren nan. Abun ya tura.
Wani kuskure a ciki daga ran da mutum ya sake ba tare da wasu sati biyu ba, ya buga cewa ba ya mai da mata, ya zo cikin gidan yadda ya mai da mata, ya samu ruwa ne a cikin anguwa da kila da anguwa anguwa sai masa ba ya mai da mata nan wannan magana ta yi yanzu an zo gaba kusan wata ko sai kusan wata wata uku ne ko ya ina amma suna cewa wai ya yi dace da baki, amma wasu ne suka rama suke tura uwar suke tura uwar su ne ko dai muna so mu yi gyara akan wannan al'amari ko na aiki na gama suka daidaita wa amma kowa su ke warware suka ba da kira su ke gaya mana kuma sai ba su ya mana sai bayani akan wannan al'amari ne.
Na'am.
Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, amin.
To malam, har wasu shaiɗanu ne a gefe a
To uwar ta ji tsoron Allah don za su halakar da ita. Wannan shine gaskiyar magana. Uwar ta ji tsoron Allah, ta dawo ta bi Allah. Shine arzikin. Waɗancan mutanen ba abin da za su mata. Don haka ta ji tsoron Allah, ta zo ta bi Allah, ta mayar da ta bar wannan yarinyar ta ne ta koma gida. Wannan shine abin da yake. Su ma shaiɗanu da suke shigowa da wannan magana, muna gaya musu su ji tsoron Allah, akwai mutuwa, za su gamu da Allah. Za su gamu da Allah tabbas kamar yau. Su ji tsoron Allah masu yin wannan aiki da suke son sai sun ɓata auren da Allah ya tabbatar da su. Su ji tsoron Allah, wannan jan hankali ne. Shaiɗanun da suke zuga uwar da uwar da shaiɗanu, su ji tsoron Allah. Allah ya fi ƙarfin su kuma za su gane kuskure. Su kuma waɗannan bayan Allah da suke ta ƙoƙari, muna musu fatan alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya ba da ladan sulhu da suke ta ƙoƙari ne. Amma dai masu shi ce. Na
To layin mata ya ɗan samu tangarɗa, bari in canza muku wani layin da za su kirawo. Ku kira
lokacin ma ya ƙure.
07011293299. Assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke magana? Na'am, ina tambayar ko neman ƙarin haske musamman a darasin da malam ya mana kwana. Hello. To amin.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Mun gode. Madalla.
Assalamu alaikum. Hello. Hello. Amin alaikum salam.
Ina magana da Umar mai kayan masu tashar Magarya Kumo.
To Malam Umar, barka da wannan lokaci.
Ni tambaya na akan sallah ne.
To
To lallai ka ba akan ka nake magana ba.
shi ne ai muna tattaunawa, malam yana mana darasi akan wannan shiri ya shafi zamantakewar aure ne. Muna fatan mutum ya kirawo zai mana tambaya akan abin da ya shafi zamantakewar aure ne. Assalamu alaikum. Lafiya, da wa muke magana? Na'am, a gurguje ga mu tare da malam.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri. To mun gode, Allah ya yi albarka.
Layin mata 07011293299, inda wancan layin yau ya samu kuma lokacin nan ya zo yana ƙoƙarin ƙurewa. Assalamu alaikum. Barka dai.
Allah ya rahu da ta da girma.
Amin, muna godiya, Allah ya maka kai.
Da wa muke magana?
A yi maganin cewa ina tambaya ne akan wanda ake zaka mai kanka ko wanda irin lokaci.
Zagin mata?
Rabi.
Eh, haka turan.
To mu ma mun gode da
Haka ne, na gode.
Kamar kuka na ma dama malam ya faɗi da.
wannan tambaya. Bai kamata mutum ya rinƙa zagin matar shi ba, don mata ba abar wasa ba ce. Kuma yadda annabi ya kira ta da cewa shaqa'iqur rijal, wato ita warin takalmi ne, ba a tafiya in ban. Kuma duk inda ka ga mace, uwa ce ko ƙanuwa ce ko ya ce ko mata ce, ɗayan wannan huɗu. In ba uwar mutum ba, wataƙila ƙanuwarsa ce ko yarsa ce ko kuma wataƙila mata. Kuma Allah ya yi mace ya sauƙaƙa mata, ya girmama ta, ya mutunta, ya mai da namiji ya rinƙa mata hidima ya ce. Kuma a tsarin shari'ar ya aure ta, ya rinƙa biya mata buƙatunta, banda na saduwa da na ciyarwa da na shayarwa da na wane ne duka. Mace mai karamci ce. Manzo Allah ya ce wala tuqabbih, Kada ka rinka cewa ma Allah ya daraja ko ka munana masa. Ba a yin wannan. Wannan ba yana nufin ba za ka yi masa nasiha ba in yi laifi. Za ka yi. Amma zagi da cin mutunci manzo Allah ya hana. Ya ce musulmi baya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi, kuma ɗan uwarka ce. Musulmi kada ya zagi wani musulmi. Hasali ma annabi ya ce sibabul muslim fusuq, ka zagi mutum musulmi fasikanci ne. Fita daga yi ma Allah ɗa'a. Don haka ba daidai ba ne mutum ya rinka zagin mutum. Abin da ya kamata shine in ta yi laifi ya mata nasiha, kuma ya mata addu'a cewa Allah ya kyautata halayya. Wannan shine abin da ya kamata. Amma banda maganar zagi ko duka, duka waɗannan ba abubuwan da ya kamata ba.
Salamu alaikum. Amma da wa muke magana?
An wuni lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ina magana da Tsayi.
To duka ya mu tare da malam.
Ina malam fatan alheri, ina gaishe, Allah ya ƙara miki lafiya.
Amin, mun gode. Mun gode.
Malam, ina da tambaya ne, ina zaune ne a wani gida da wata mata da Allah ya jarabce ni da zama da ita. To matar ba ta son zaman lafiya ne, ni ba ma rashin son zaman lafiyar ta ba ne yake damuna. Illa yawan bayyana tsiraici da take yi. Ba ruwanta da a'a wannan ba muharraminta ba ne ya shigo, ko ba ko yaro ko manya ko wani, haka take tana bayyana tsiraici. To shi ne nake neman malam, shi ne nake neman malam ya faɗa min menene mafita na tsakanina da zama da wannan baiwar Allah. Kuma ko an faɗa mata ba za ta ji.
Eh, na ji matsalar ai guda ɗaya ce. Shi ɗan adam ba a kama shi da abin da aka tilasta shi ko abin da yake ƙarfi. Yana bin Allah ne gwargwadon ikonsa. Don haka idan za ta yi nasiha ga ɗan ta yi, ko ba za ta karɓa ba a gaya mata. Sannan ta bayyana tsiraici kada a kalla. Saboda wani hadisi ya yi magana cewa ba a kallon tsiraici, haka kuma ba a nuna tsiraici. Hadisin ma har yi magana mai zafi cewa wanda ya fitar da tsiraicin sai nuna Allah ya la'ance shi. Hakanan wanda ya ci gaba da kallo ba wato kallo na bai sani ba. Akwai kallo na ba mutum bai sani ya ga tsiraici ne ya kawar da kai. Idan ya ci gaba da kallon shi ma to zai shiga cikin la'ana. Wannan matar kuma ya kamata a ce tana da miji. Ya kamata a gaya wa mijinta. Gaya wa mijinta ga abin da ake ciki don ba hali ne na gari. Sannan a ci gaba da yi mata nasiha. Waɗannan su ne matakai da za a yi. Sannan in bai yiwuwa akwai halin canza mazaunin sai a canza. Don babu dole in zauna a inda sai na an sa na saɓa ma Allah. In akwai yadda za a yi ba zan saɓa ma Allah ba, zan ƙauran koma gurin da ba zan saɓa ma Allah. Idan akwai yiwuwa. Wannan shi ne. To amma zai iya yiwuwa kuma gidansu ɗaya. Wataƙila zai iya yiwuwa mijinsu ma ɗaya. To ta gaya wa mijin. Yawwa. Ko kuma a sha makance tsakanin su. Yawwa.
Bari mu ɗauki kiran Assalamu alaikum.
Lokaci ya
Hello. Sifili. Salamu alaikum.
lokaci.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Ina tare da Dole Nasiru Dogon Ruwa.
Na'am Malam Sula, ga mu tare da malam.
Fatan alheri na da malam, Allah ya saka malam da alheri.
Muna godiya.
Allah kuma ya ƙara ma yawa gama da duniya lafiya.
Muna godiya. Mun gode da wannan addu'a, Ubangiji kuma Allah ya maka albarka. Lokacin da ya gure.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. A gurguje da wa muke magana?
Kuna magana ne da Aisha daga Bolari.
Ko malama.
Ina tambaya ne akan zamantakewa na da mijina. Muna zaune da shi, mun samu saɓani da shi tsawon wata 8 kenan. Baya mun magana, ni dai zan gari ya waye, amma shi baya mun magana. To na yi magana da wanda ya ba da aure na, ya zo ya mana nasiha, to amma dai duk da haka dai daga baya dai ya ɗan sake dawo da halin. To shi ne nake shawara a gurin malam dan Allah a taimaka min da shawaran da za a bani kuma a taya ni da addu'a.
Shawarar guda ɗaya ce, shi ne a ci gaba da yi masa nasiha kuma a ci gaba da gaya ma waɗanda suke na gaba. Waliyai za su iya warware wannan matsala. Sun zauna da shi duk da yana canzawa har ana samu a gyara, to ya za a iya gyara. Sannan kuma zamantakewa yana ɗaukar fitina da jarrabawa. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna. Ubangiji ya ce na sanya sashen ku da sashi yakan zamanto fitina jarrabawa. A tasbiruna za ki haƙuri. Sai ki haƙuri ki riƙa lallaɓa shi kuma ki kalli lokacin da ya fi dacewa ki magana da shi, ba kowane lokaci. Akwai lokuta da wataƙila hankalin ɗan adam yakan kwanta sai a yi magana da shi kuma a yi fahimta. Wataƙila an yi dace za a samu nasara. Na biyu, idan akwai wanda yake jin maganarsa ya kamata a saka shi a ciki don ya ci gaba da gaya masa. Na uku, akwai waɗanda ya yarda da su cikin malamai ko sallah ko wani abu yana jin su sallah, ya kamata a gaya masa. Sannan na huɗu, akwai waliyai waɗanda za a gaya musu kuma za a yi zama duka. Sannan abu na biyar shi ne ki yawaita addu'a akan Allah ya gyara halin mai gidanki. Wataƙila waɗannan Allah zai amsa miki idan an kalli waɗannan al'amura, ya Allah ya ji tausayi ya san. Saboda ina ganin zama da mutumin da ba a magana da juna ga musifa ce da kuma azaba. Saboda babu yadda za a yi ka ji daɗi kwata-kwata. Ga wani mutum kana tare da shi amma in kai magana ba zai amsa ba. Babu yadda za a yi ka ji daɗi. Rayuwa ba za ta yi daɗi. Saboda haka ya ji tsoron Allah shi kuma sulhun da ake yi, domin wannan halin da ya ɗauka zai iya hana ibadarsa zuwa wajen Ubangiji. Shi ne gaskiyar magana. Idan ka riƙe mutum a rai sama da kwana 3, yanzu ana maganan wata 8, sama da kwana 3 daga nan za a tsayar da ibadarka da kake sai ranar da kai sulhu da shi. Saboda haka ya sani yanzu haka sallolin da yake suna maƙale ba su kai wajen Ubangiji. Wannan tabbas ne manzo Allah ya faɗa. Manzo Allah ya ce duk ranar Alhamis ana kaiwa ayyukan wajen Allah. Amma akwai waɗanda Allah baya duban aikin su baya karɓa. An tambaye shi ya ce saboda suna bijire da juna, wannan ba zai magana da wannan ba, wannan ba zai magana ba. Mafi alheri shine wanda ya fara magana. To kaga ita tana magana, alherin ta yana nan, shi ne baya magana, don haka aikin sa yana nan a maƙale. Ya sani sallar har yanzu ba a yi makin ba, da azumin sa duk da yake ba a yi makin ba, saboda wannan shedan ɗin. Kuma da haka shedan yake son ya halaka shi har wataƙila sai an je lahira ya gane yayi asara. To ya ji tsoron Allah, a gaya masa irin waɗannan maganganu, ya yana da imani, yana da rabo kuma zai canza. Wannan shi ne.
To masu sauraro, a daidai wannan lokaci ne za mu sallama da ku a cikin wannan shirin. Muna matuƙar godiya da yau ma zuwa Ubangiji Allah ya ba lafiya kuma Allah ya ƙara maka ilimi. Madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon tarayya ta Kano ƙarƙashin jagorancin Umar Garba Ibrahim Albasa da kuma Sheikh Adamu Muhammad Dikko da ya shigo domin kasancewa tare da mu da ke baki ɗaya. Sunana Nura Musa Lemu na jagoranci kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri da Muhammad Adamu Tare da ya sada ni da ku. Muke fatan za mu kasance idan Allah ya kai mu ranar Laraba da misalin ƙarfe 1 domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na gaba.